وأصلي وأسلم على خير البرية محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan ka daidaita shi ko? Barkanmu da wannan lokaci ta wato yammacin Litinin. Yau kwanan watanmu wato 19 ga watan Ramadana, hijiran manzo Allah 1444, wadda ya daidai da wato ainihin wato yau 10 ga watan wato 4 miladiya, ga watan 4 miladiya 2023. Za mu ɗaura a inda muka tsaya a cikin Suratul Tauba, insha Allahu Rabbi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
To, kafin mu fassara wannan ayan, zan ɗan so in ɗan yi tsokaci kaɗan. Tsokacin da nake so in yi, zan yi kiraye-kiraye a ɓangare guda uku. Ɓangare na farko da nake so in yi magana shine ɓangare na malamai. Wato, ɓangare na biyu, zan yi magana dangane da ɓangaren wato shugabanni, gwamnati. Ɓangare na uku, zan yi magana zuwa ga wasu waɗanda suke ɗan rawan kai kaɗan, domin in ɗan ja hankalinsu su fahimci wani abu da ya kamata. Ɓangare na farko da nake so in yi magana shine ɓangaren waɗanda suke iƙirarin kalman da Malam Idris yake faɗa cewa ba a neman taimako sai a gun Allah. Ya ce, ba na neman taimakon Inyasi in na shiga fitina, ba na neman taimako a wajen Tijjani in na shiga fitina, kuma ba na neman taimako a wajen Abdulkadiri idan na shiga fitina. Ya ce, kai, ba na neman taimakon Manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam idan na shiga cikin fitina. To, wannan shine lafazin da malam ya furta. To, ƙarƙashin wannan wasu sai suka ɗauki cewa wato abun yayi zafi, suka dinga magananganu, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To, jan hankalin da nake son in yi mana shine, wallahi mu ji tsoron Allah, saboda duk cikin waɗannan maganganun gabaki ɗaya babu wani abun da yake alaƙa da zagin Manzon Allah ko kuma cin mutuncin Manzon Allah ko kuma rashin ladabi wa fiyayyen halitta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina waɗanda suka san Hausa? Muna gayyatan su, su ya kamata, ba wanda yake broken ɗin Hausa ba. Domin akwai waɗanda suka karanta Hausa language, waɗanda suke da iliminta, ba waɗanda ire-irenmu kawai muna yi just to communication, kawai a yi ne a fahimci juna. An fahimta? Ka yi in fahimce ka, in yi ka fahimce ni, ta yadda za ka iya gurɓata ta, ka yi broken ɗinka dai a gane. A cire waɗannan, mu gayyaci waɗanda suka san mecece harshen Hausa. Shin wannan kalma akwai wani alama na zagi ko na cin mutunci ko na wulaƙantarwa? Magana na farko kenan. Magana na biyu shine mu lura da wani abu guda. Masu yin wannan magana ba fa waɗanda ake da fahimta daidai ba ne, waɗanda sun cancanci su yi hakan su suke irin wannan magana ɗin. Su ne maƙiya, waɗanda tun asali babu zaman lafiya ko babu jituwa tsakaninsu da shi malam ɗin. Babu jituwa tsakaninsu da shi malam ɗin. Su ne fa suke irin waɗannan maganganu. Don haka waɗannan maganganun da suke yi ɗin suna gurɓata shi. Wasu ma ka ji sun ce Ya zagi manzan Allah. Kai dan Allah, tsakaninka da Allah, a matsayinka wanda baka san harshen Hausa ba, ka tashi ka gada cewa kai yarenka ne Hausa, a matsayinka wanda kai kana yi dan a gane ne, ba kana da ilimin Hausa ba ne. Me wa kuna fahimta? Dan yanzu idan ka je ka samu Larabawa, zaka samu suna yin yaren ne dan a gane, amma ba sun iya ta ba ne. In za mu yi tsakaninmu da Allah, mu ma yanzu wanda yake cewa an zagi manzon Allah yana yaren Hausa ne, ba fa yana da ilimin Hausan ba ne, bai kuma santa ba, yana yi ne dan a gane. Dan Allah, kai a matsayinka wanda ka jahilci Hausa, ka tashi ka gaje ta ne ana yi, kake yi kake fahimta, ina zagi a cikinta? A matsayinka na jahili wanda baka san Hausa ba, ina zagi a cikinta? Dan Allah kai adalci, ka zo ka yi li'irabinta, mecece zagi? In fa da mu yi adalci, mecece zagi? Wallahi na rantsi da Allah, ko da ɗan ɗariƙa ne yi wannan magana, zan masa adalci, ba zan buɗu baki in ce ya zagi manzon Allah ba, kuma ba zan buɗu baki in ce ya yi rashin ladabi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Jama'a, mu daina makirci, mu daina makirci, mu daina yarfel, mu daina mummunan zato. Muna kiran kanmu a matsayinmu na masu da'awa. Mecece ma'anan abin da Allah yake cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin?
ولا يجرمنكم شنعان قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى، واتقوا الله إن الله خبير بما، إن الله شديد العقاب.
Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kar wani abun da yake gaba tsakaninku, rashin jituwa na wasu mutane, an gane, ala Allah ta'dilu, bisa ku je ku yi yin adalci. I'dilu, ku fai adalci, huwa aqrabu littaqwa, shine fa abun da yafi kusanci da takawa. Ga abu a ƙarara, ni na san gaskiya, kai ma a matsayinka na malami ka san gaskiya, wannan maganan ƙarara. To me kake koyawa magoya bayanka? Kana koyawa magoya bayanka ƙarya kenan? Kana koyawa magoya bayanka rashin adalci kenan? Allah ya ce i'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shi yafi kusa da takawa. To kenan in dai aka shine yafi kusa da takawa, kana nuna wa al'umma kai baka da takawa kenan? Ina zagi a cikin wannan kalma? Mecece zagi? Wallahi in ba mu ji tsoron Allah ba, Allah zai jarabce mu. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku yi zaton alkhairi wa ƴan uwanku muminai. Ka yi zaton alkhairi wa ɗan uwanka, kar ka yi mummunan zato. Manzo Allah ya ce iyyakum wadhann, ina muku gargaɗi da mummunan zato. Fa inna dhanna akdhabul hadith, saboda ita zato mafi ƙaryan gaske zance kenan. Manzo Allah ya ce duk lokacin da ka ji mutum yayi magana, ka masa kyakkyawan tsammani. A iya tsammani da muke yi wa Malam Idris, tsakani da Allah, wannan furuci da yi shi ba maƙiyin manzon Allah ba ne. Domin maƙiyin manzon Allah fa baya sallah, maƙiyin manzon Allah fa baya karatun Alƙur'ani, maƙiyin manzon Allah fa baya karantar da tafsirin Ƙur'ani, maƙiyin manzon Allah ba zai zo ya ɗauki Bukhari ya karanta ta ya sauke ta ba, ba zai ɗauki Muslim ya karanta ta ya sauke ba. Maƙiyin manzon Allah fa baya karanta Riyadus Salihin, kuma Riyadus Salihin tana cike ne da maganganun manzon Allah. Sabida Allah, mutumin da yake irin wannan kuma kullun yana ikrarin shi masoyin manzon Allah ne, mutumin da baya aske gemu kuma ka ce masa maƙiyin manzon Allah, mutumin da ya dangala wandansa yana gaya maka wai ya dangala wandan yana kwaikwayon manzon Allah ne, mutumin da kullun karantarwarsa a zo a karanci yadda manzon Allah yake a kwaikwaye shi, mutumin da ya zo ya zauna a cikin garin Bauchi ya dinga karantar da sunna, wanda kowa ya shaida a Bauchi babu wanda ya karantar da sunna kamar sa, wannan kuma yana ikirarin wai sunnan manzon Allah yake karantarwa. Saboda Allah, duk maganganunsa na sama da shekara 30 da ya dinga da'awa bai zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, bai kuskure ba har sai yanzu tukuna. In ma wannan kalma da ya faɗa, in da mu adalci, dan Allah ɗan ɗariƙa, kai mun adalci cikin wannan magana. In har cikin shekara 30 da wani abu Bai yi zagi wa manzan Allah ba, bai ci mutuncin manzan Allah ba, karantar da sunnan manzan Allah yake yi. Sai aka samu yau yayi wani kalma wadda cikin kalman yi an samu dan wani kuskure, kaddara an samu kuskure, musallam an sallama, eh, a ce maka an samu wani kuskure, mai ya kamata mu yi? Sai mu yi adalci mu ce to lallai wannan ya nuna kuskure ne yayi, ba da nufi yayi ba. Kuma innamal a'malu binniyat, kowane aiki na tare da niyya. Kuma wa inna mali kulli mar'in ma nawa, kowane mutum kuma yana tare da abin da ya yayi niyya. Yanzu ya furta wannan magana, sai mu zo mu ce to wai dan Allah malam, ka furta wannan magana, me kake nufi da ita? Me kake nufi da ita? In fa muna son adalci ne, mu fa ajiye gaba, mu ajiye munafunci, mu ajiye rashin adalci. In dai ni ne zan yi wannan, wallahi zan ce to mutumin nan sama da shekara 30 yana ɗawainiya wa Allah, yana ɗawainiya wa addinin Allah, yana ɗawainiya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan an zagi manzon Allah, ni fa tsohon mai jan baki ne a tudun a tashan Babi. Na sani an zazzagi manzon Allah, kuma Malam Idris ya je wajen, na ja masa baki, yayi wa'azi har yayi kuka dan manzon Allah. Yanzu sai muka ji ya zo ya buɗi baki ya yi wata kalma wadda cikin maganansa ƙaddara akwai wani kuskure da ya karkace a cikinta. Adalcin da dawo masa, sai mu ce baya yin wannan tun shekara 30. To yau gashi ya ɗan kuskure, ba mu gane ba, bari mu tambaye shi, malam, me kake nufi da wannan kalmar? Alal misali, in yayi sai ya ce a'a, ba komai nake nufi ba, ina nufin kaza ne, sai mu ce alhamdulillah, dama tsammanin da muke maka kenan. In ma mun so sai mu shiru, ba mu taɓa ji ba sai yau a bakin shi, sai mu yi masa kyakkyawan zato. Domin ko da shika ce, ita kalma tana nan kashi biyu ne: akwai wadda take a haƙiƙanta, akwai wadda kuma take a kaikaice. Domin yanzu alal misali, ko shika ne za ka yi, akwai shika wanda a sarari ne, ba ta buƙatan wani tawili. Akwai kuma shika wanda ba a sarari ba ne, tana buƙatan a mata tawili. Alal misali, idan mutum ya buɗi baki sai ya ce na sake ki, in ya ce na sake ki, ba ta buƙatan tawili. Duk da wannan ɗin ma ana mata tawili, amma wannan shika ce sarahatan, a fili ne aka yi shikan, ba ta buƙatan wani tawili, ba mu buƙatan ka mana ƙarin bayani, mun fahimta, mun ji ka sake matarka, magana ta ƙare. Kun ga wannan a fili ne, ba ya buƙatan wani ƙarin bayani. Amma idan mutum ya yi kalman da yana buƙatan bayani, sai ka tambaye shi ya yi bayani. Alal misali, sai ya ce je ki gidanku sai na neme ki. Yanzu idan mutum ya ce je ki gidanku sai na neme ki, in kai ne uban wannan ƴar, sai ka ce shika ya yiwu? Ko kuma in ya ce ba ni ba ki, sai ka ce shika ya yiwu? Ko in ya ce daga yau ni mun raba gari da ke, sai ka ce shika ya yiwu? Ba haka da ka faɗa ba. Je ki gidanku, a'a, ba ni ba ke, fita min a gida, bar min wajena. To wannan sai a ce to zo, har kalman da ya faɗa miki kenan, to zo. In ya zo sai a ce me kake nufi da ita? Sai ya buɗi baki ce shika nake nufi, to ya tabbata. Sai ya buɗi baki ce ba shika nake nufi ba, na ce ta je gida ne har sai in fushina ya riga ya sauka, hatta ya hada a ghadabi, har sai in fushina yayi ƙasa tukunna. Kaga yayi bayani, an fahimta? To haka shi ma malam, in dai ba gaba ba, in dai ba gaba ba, in dai ba gaba ba, wallahi abin da ya kamata ku masa, sai ku ce to mun ji kai wani magana, zo. Sai ku ce to malam, menene? Ba ma sai an je wani abu ta waya ma, me kake nufi da ita? Sai ya ce a'a, ina nufin cin mutuncin manzo Allah ne. To shikenan, ya tabbata. Sai ya ce ina nufin a'a, ga abin da nake nufi, ina nufin in na shiga damuwa ba dan kira kowa ba, Allah ne zan kira. Magana ta ƙare, ba shikenan ba? Mai magana ne kuma yana na a raye. To lokacin da yake rayen nan, waye taɓa ne? Ina ga ɗan rage fa wannan ko? Na'am. To don haka a nan a ƙarƙashin wannan ina jan hankalin mutane, kowaye ya ji tsoron Allah. Wannan magana babu gaskiya a cikinta. Wannan magana akwai madaran gaba a cikinta. Akwai madaran gaba a cikinta, ba dan Allah ake yi ba.
Ko kai ɗan ɗariƙa ne, ka ji tsoron Allah, wannan magana ba daidai ba ne. Idan da a ce Ahlus Sunna za su taru su yi sharri ma wani ɗan ɗariƙa, na rantse da Allah akan wannan maganin sai na yi baran-baran da su, ba zan bi su ba, saboda ba su masa adalci ba. Mun fahimci wannan? Wannan gaban kenan. Gaba na biyu, ku wayanda ake ziga ku ake cewa ku ne za ku zauna tare da malam, zan faɗa kuma zan gaya muku tabbas tsakani da Allah, wallahi tallahi ba wai ilimi kuke da shi da da a ji tsoron ku ba. Wallahi ba wai ilimi ne kuke ji da da a ji tsoron ku ba, domin duk cikin ku ba mai haddan Qur'ani izu 60. Kun fahimta? Ba mai haddan Qur'ani izu 60, domin kowa mun ji irin fassararsa kuma a Qur'ani, kuma kowa mun ji irin yadda yake gabtaran aya a Qur'ani. Akwai cikin su wanda aka ce shine zai zauna da malam din. Ku je ku ji shi a cikin Facebook, ku ji yanda ya karmatsa ayan cikin Suratul Nur da kuma ayan da take cikin Suratul Hujurat, ya kuma gwaba ta, ya ƙara wani abin da ma baya ma Qur'anin gabaki ɗaya. To kai da baka iya jan aya ba, kuma wannan ka karmatsa, kuma har kake girgiza kanka kake abin nan, ka zo a gwara mu da ni da kai a cikin Alƙur'ani mu ga kai ka san Ƙur'ani. Ba alfahari nake yi ba, ba alfahari nake yi ba. Ku ƴan bid'a da kuka turo shi kuka ce shine, kun turo shi ba don Allah ba ne. Wannan ma zai ƙara gwada maka ita kanta ko Shari'a Commission ta ji tsoron Allah, ba don Allah take son wannan abun ba, cin fuska take son ta yi. Shari'a Commission ba don Allah take son ta yi wannan maganan ba. Idan dan Allah ne, ta je ta nemo malamai ta haɗa su. Sai aka je aka nemo wanda kullun zagin malam ɗin yake yi, kullun zagin malam ɗin suke yi, su ne kuma da ku zo ku ce wai da su ne da ku haɗa. Kuma kun ce za a kira ne a ladabtar da shi, a ganar da shi. Wannan maƙiyin kan da ba ku zaman lafiya, kullun zagin ka yake, shine dai ladabtar da kai? Ai in dai ladabtarwa ne kuma magana ne na tsakani da Allah, kowa ya ji a Bauchi wannan maganan ba dan Allah ake wannan abun ba. In dai dan Allah ake yi, sai a je a kira malam wane da malam wane da malam wane masu furfura irinsa, ko kuma waɗanda suka girme shi, a gayyato su sai a tattauna da shi. Wannan an san ita ce ake ce mata nasiha, domin akwai abin da ake ce masa nasiha, akwai abin da ake ce masa fadiha. Nasiha gyara ne, fadiha cin mutunci ne. Sai kai kana son ka mun gyara, sai ka ɗauko maƙiyina shine zai mun gyara. To wannan maƙiyina da baya so na ɗin nan, zan karɓi gaskiyansa? Kaga kai ma kanka baka shirya gaskiya ba, ba kuma gaskiya kake so ba. Yanzu kana son ka yi wani abu ne don ka cimma wata burinka. Da haka kowa ya gane ba gaskiya ake nufi da wannan maganan ba. Ni ina faɗa ne tsakanina da Allah, kuma na tabbata ran kiyama Allah zai tambaye ni. Ya za a yi mu ga abu wanda ba gaskiya ba mu ɗauke ta, kuma mu ɗauke ta akan gaskiya ƙarara? Kenan ba aikin Allah muke yi ba. Yanzu muna yi ne don duniya, ba muna yi don kwanciyar kabari ba. Yanzu muna yi ne mun sake maganan Allah ƙarara, mun koma cewa muna yi ne ba don tunanin ran kiyama Allah ya tambaye mai shigar da mu aljanna akan mai kyau ba. Wannan maganan babu gaskiya a cikinta, ba a kuma yi adalci ba. Ku daina rawa da kanku kuna jin cewa wai ku kun isa. Ba wanda ya isa a cikinku, domin dukkanku ba ku da haddan Ƙur'ani. Amma ni ina gaya maka ina da haddan Ƙur'ani 60 sukutum, kuma ta bayyana a fili. Na jima ni ina jan baki, tun ina yaro ina jan baki. Wani a cikinku ya kawo mana tarihin jan baki da yayi na Alƙur'ani a cikinku. Ɗaya kenan. Na biyu, ku yi mana bayanin ilimin da kuka haddace, ku zo mu zuba a ƙasa littattafai guda nawa kuke da haddanta a kanku na ilimi. Littafin hadisi guda nawa kuke da ita a kanku? Tunda an zo fagen kuna ziga kanku an turo ku, ku yi mana bayani littattafan hadisi da ake haddacewa, baituka waɗanda ake da su da aka yi waƙensu dubu-dubu, guda nawa kuka haddace? Nan ne ake maganan ilimin. Ku zo ku yi mana bayani guda nawa kuka haddace. Mu kuma ku zo ku bincike mu guda nawa ne Allah ya kaddara bayan mun haddace Qur'anin muka haddace su. Tambaya na gaba, ku guda nawa kuka haddace a littattafan da ake karantawa na lugha a cikin zaure? Guda nawa kuka haddace littattafan zaure? Ku zo ku yi mana bayanin guda nawa kuka haddace. Mu ma ku zo ku bincike mu guda nawa muka haddace a littattafan zaure. Idan ku kun isa kuna buga ƙirji a matsayin ku na masu ilimi, waɗanda 'yan bid'a suka ɗauki kwangilan ku suka turo ku. Ɓangaren abin da ya shafi wato ainihin lugha na Grammar, grammatically, ku zo nan mu tattauna da ku. Wai wani littattafai kuka haddace wanda suke da abiyat guda dubu dubu, da wayanda suke da abiyat guda 600, da wayanda suke abiyat guda 200, wayanda aka yi su akan lugha guda nawa dan Allah, dan Allah kuka haddace? Kuna da haddan Alfiyatu bin Malik gabaki ɗaya kun shanye ta akan ku da kuke ƙoƙarin cewa za ku buga ƙirji ko kun isa? Waye a cikin ku wanda ya haddace? Ku da ake ziga ku, ku duk uku, ku uku din ko sama da haka din, guda nawa kuka haddace? Ku zo dan Allah ku yi bayani da kuke buga ƙirji ku ne da a hada ku da malam ku yi muƙabala. Mu mun ce a hada mu da ku, ku kun ki. Me yasa? Saboda rashin kunya wa babba tafi nasara ko? Ai babba ko ya ka da ka in kai fada da shi dama ai kai ne da nasara, saboda ya kula ka, ko ba haka ba ne? Kuma ku sani, ku nan ba ku isa ku yi muƙabala da shi ba, gwamnati ne ta daure muku gindi. Nan kuma gwamnati ta fi ƙarfin mu, ta fi ƙarfin ku. Ku ne shalele. Don haka yanzu ba da ƙarfin ku kuke wannan ba, kuna aiki ne da ƙarfin gwamnati. Idan a iya ƙarfin ku ne, in kun isa ku gayyaci malam ɗin, ko ni nan in kun isa ku gayyace ni. Aiki ne kuke yi da ƙarfin gwamnati da ɗaurin gindinta. Mu da ba mu da ɗaurin gindi, yanzu daman naku ne, gwamnatin taku ce, ku yi abin da ranku yake so. Don haka ba wani abin da za ku gwada mana illa abubuwa guda biyu, abu guda ɗaya shine fawan gwamnati da rashin kunya, shine iyakacinta. Ku daina buga ƙirji, domin na gansu har wani na kwanciya a kafaɗan wani, har wani na kwanciya a kafaɗan wani, wanda in an zo an baza ilimin kwata-kwata baka da haddan wasu abiyat a kanka. Ni kuma ba alfahari nake maka ba, ba alfahari muke muku ba. Duk littattafan da kuke jin kun haddace ta, to mu minti nawa da mu yi, insha Allahu rabbi muna da daidai da yanda za mu iya mu zauna mu haddace ta kowace ce, saboda muna da haddan Alqur'ani. Amma kun taso in banda fitsara da rashin kunya ba abin da kuka iya. Fitsara da rashin kunyan shine ta kai ga aka ɗauki nauyin ku dan ku huce haushi, saboda an muku tutsiye ba ƙarfin da za ku iya ramawa da zunzurutun hujja da zunzurutun ilimi da karatu, sai dai da ƙarfin gwamnati ta wannan hanyar ne. Wallahi ƙalubale muke jefa muku. A cikin abiyat da ake da shi na wato baiti na adab guda nawa dan Allah kuka haddace ta? Guda nawa? Kuma ina kwakwalwan haddan? Ina kwakwalwan haddan da kuke da ita din? Wacce ce wadda za ku zo ku yi tinkaho da ita, wanda za ku iya buga ƙirji ku gwada cewa ku kun isa? Na rantse da Allah, idan an kinkishe ku, mu ma kinkisassu ne, kinkisassu ne. Wannan sako ne nake isarwa kowa a cikin ku, kowa a cikin ku ya buɗe kunnensa, direct da ku nake yi. Tun yaushe nake tura muku goron gayyata? Bariya na tura, bara na tura, bana na tura, kuma har yau babu wani wanda ya amsa a cikin ku. Oh, kun fi son ku yi da manya saboda nan ne daidai ƙaramin danganku. To wallahi ƙarya kuke yi, ƙarya kuke yi wallahi. Ƙararraba abu dan Allah ake yi ba. Kuma sannan bugu da ƙari, a daidai wannan lokaci, a daidai wannan lokaci shine jan kunnen da nake da shi ga baki ɗayanmu. Wallahi na rantsi da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah zai iya jarabtar mu, saboda kowa ya saki Allah ya kama rashin gaskiya. Kar mu zalunci wani, kar mu cuci wani. Na yi magana na adalci, na ce wallahi idan wani ɗan ɗariƙa ya yi irin wannan furucin sai aka samu an masa ca akan wannan, ni kaɗai a cikin ahlus sunna, billahi lazi zan bugi ƙirji in fita a cikinsu kuma in ce ba a masa adalci ba, saboda na tabbata adalci kan babu ita, gaba ce za ta kai a yi masa haka. Kuma mu daina kwatanta maganan da maganan wancan na Kano. Shi na Kano ƙarara ne ya dinga darasi, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Kuma mun ga waɗanda maƙiya manzon Allah masu zagin sahabbai da suka taso gadan-gadan su suke taimaka masa. Su kuma dama ɗabi'ansu zagin sahabban ne da kuma zagin manzon Allah a kaikaice, su ne kuma suke ɗaure masa gindi. Wannan kuma yayi kama da shi. Kuma sannan bugu da ƙari, ya bugu da ƙari, saboda Allah ga abu maita ya fito a fili.
Wato dama ana ta jira, ana ta jira, ba a samu dama ba, ana ta jira yayi laifin, yayi laifin, bai yi laifin ba. To sai yanzu kuma sai aka kama ta wajen sharri, kalma ɗaya an riƙe ta tun tuntunin, a ya galgala ta nan, a ya galgala ta nan, a ya galgala ta nan, a ya galgala ta nan. Ni me yasa wai ba za a gayyace ni muƙabala da duk wanda yake cewa wannan zagi ne, mu yi li'irabin ta a Hausa, daidai abin da ka karanta a Hausan mu zo mu gani shin ina zagi? In tambaye ka me ake ce masa zagi a cikin Hausa? Ai da Hausa ya faɗa, ba da Larabci ba ne, ta zo gidan sauƙi. Mecece zagi a cikin Hausa? Bahaushe baya jidda, baya ji da kenan ko? To ya tambaya a cikin tsarin Hausa da ka gado ta a iyayenka, dan Allah me ake ce mata Hausa? Ai zagi kan kutuman babban shine zagi, kuma kaci ko shine zagi. Na fata mun fahimta. Kuma su ba su san cewa akwai hadisai da yawa wanda suke ƙarfafa irin wannan ba ma. In da ka ce wannan ne, to ka je ka tayar da sahabbai da yawa waɗanda a gaban manzon Allah suka faɗi irin wannan kalman, suka faɗi irin wannan kalman. Ga Aisha akan hadithin ifk, ka je ka karanta a cikin Suratul Nur, ƙarƙashin ayan ifk akwai hadithin ifk da aka kawo. Ai an kawo ana ta magana, an yayyada maganganu na ɓatanci a kanta. Sai aka ce mata, to yanzu ga manzon Allah nan ya zo, ki je nan, ki je ki same shi. Tace ba dan je wajen sa din ba. Cewa tace ba zan je wajen sa ba. Yanzu wannan kenan sai ka ce fitsara ta yi? Sai ka ce fitsara ta yi? Tace ba dan je din ba. Kaga ba fitsara bace. An fahimta? Haka kuma abubuwa da yawa manzon Allah fa ya tsaya yayi rikici da shi da matansa, ya faɗa su faɗa, ya faɗa su faɗa, ya faɗa su faɗa, ya faɗa su faɗa. Me za ka fassara shi a wannan? Zagi ne? Kai mai cewa zagi? Kuma sannan manzon Allah ya zo da ya wuce, sai Aisha ta buɗu baki ta ce, a anta taz'umu annaka nabiyyun, wai kai ne kake riya cewa kai annabi ne? Shi ma zagi ne? Mutane ba su san me ake ce masa shari'a ba, sun shiga cikin harkan shari'a. Wallahi in ba mu ji tsoron Allah ba, to wallahi tallahi Allah zai kama mu. Kuma duk ku lura da waɗanda suke wannan maganan, ba mai yi don Allah, madarar gaba ce. Kuma ka je ka bincika dukka tuntunin akwai gaban a ƙasa, kuma su suke irin waɗannan maganganun. Ai abin a fili yake. Kai ne tuntunin ba mu jituwa da kai, ba mu zaman lafiya da kai, tsakanin da kai rashin zaman lafiya ne. To shikenan, yanzu kuma ga abu ya zo, ka zo kana ƙoƙarin mun yarfe, yarfel, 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 yarfel. To yarfel ɗin nan da kake ta yi, ai sai a duba a ga asalinta. Dama ai kana da wannan abun a cikin zuciyarka, akwai hikidu. To tunda akwai hikidu a cikin zuciyarka, dan ka zo ka yi wannan magana, abun mamaki ne? Ai ka bayyana kanka tuntunin. Kuma sannan bugu da ƙari, saboda Allah, yaya za a yi wai ku ne iyakacin ku malamai? Shin Sheikh Guruntum ba malami ba ne? Yaya aka yi bai fahimce ta a matsayin zagi ba? Kana ga Guruntum dai gano wannan maganan da malam ɗin yayi zagi ne ya goya masa baya? Ɗaya kenan. Shin Bin Usman na Kano, yaya aka yi ya goya wa malam baya kuma har bai ce zagin manzan Allah ba ne? Kana ga zagin manzan Allah ne da malam da manzan Allah, wanne ne Bin Usman ya fi ƙauna? Kaga ya fi ƙaunar manzan Allah, kuma zai goya masa baya, ya fi son manzan Allah, kuma har ya gane abun zagi ne ya goya masa baya? Sannan bugu da ƙari, ga Malam Ibrahim Disina, Dr. Ibrahim Disina ya goya masa baya. Kana ga zai goya masa baya, ya san cewa zagin manzan Allah ne, ya goya masa baya, duk da yana ƙaunar manzan Allah, yana ƙaunar manzan Allah fiye da yadda yake ƙaunar Malam Idris. Kana ga zai goya masa baya, bai gano zagi ba, kai ne ka gano zagi a matsayinka na maƙiyi? Sannan idan ka sake lura da wato ainihin Dr. Mansur Yalwa, an gane, Yawwa, Dr. Mansur Isa Yalwa ya goya wa malam baya. Kana ga a matsayinsa na maƙiyin manzo Allah ne goya wa malam baya, ko kuma shi ba malami ba ne? Ka yadda da duk karantarwar da yake yi, kuma ko kai waye ko kanka da zanko ne, ka san Dr. Mansur Yalwa, Isa Yalwa, ka san malami ne, ko kai waye ka san malami ne, kuma ya goya masa baya, bai gano cewa zagin manzo Allah ba ne ko rashin ladabi ne manzo Allah ba. Kai ne yanzu ka gano, kana nufin rashin adalcinsa ne ko jahilcinsa, ko kuma a'a, me kake nufi? Sai kai ne tuntunin dama zagi kake yi, ka gano cewa wannan ita ce zagi, cin mutuncin manzon Allah ne. Kana ga Sheikh Musa Lukuwa shi ma abin da ya faɗa ƙarya yake yi, bai gano ba, kai ne ka gano. Yaya za a yi kai maki, kai ne za ka yi mummunan fassara, kuma wa'annan kai ka yarda malamai ne, kuma sannan su ba su gano ba, kai ne ka gano? Kuma duk duniya an yarda da cewa wa'annan malamai ne. In takaita maka, kana ga wato ainihin Sheikh Mai Kwano zai goya masa baya akan cewa ya san an zagi manzon Allah ya goya baya? Kana ga Sheikh Bello Yabo zai goya masa baya a matsayin ya gano cewa wannan abun zagin manzo Allah ne ya goya masa baya? Sheikh Dr. Professor Isa Ali, kana ga zai goya masa baya a matsayin ya gano zagin manzon Allah ya bashi? Sheikh Baffa Hotoro ya goya masa baya, zai goya masa baya a matsayin ya gano cewa zagin manzon Allah ne kuma ya bari? Sheikh Abdullahi Adamu Abdullahi Kano zai goya masa baya akan ya gano cewa zagin manzon Allah ne ya bari? Professor Dr. Mansur, wato Professor Sokoto, Mansur Sokoto ya goya masa baya, zai goya masa baya a matsayin cewa wannan zagin manzon Allah ne kuma ya bari? He kai ne maki tuntuntunin ba jituwa a tsakaninku zaka zo ka gano haka? Ai dama wannan al'amari ne na kishiya da kishiya. Kishiya ce fa ta zo tana wucewa akan ruwa, ta taka ruwa ta fantsama, ɗaya kishin ta ce, "Dubi, ta tayar mana da ƙura." Abu ne a fili, kishiyoyi ne. To kuma sannan duk waɗannan malaman, in takaita maka su kenan, wallahi malaman ba za su taɓa ƙirguwa ba. Daga Ghana, daga Niger, Anas, Sheikh Anas Taufik na Ghana, kana ga goya masa baya da yayi, zai ji wannan kalman ya ji cewa an zagi manzon Allah kuma ya goya masa baya? Duk ya rufe idansa ne. Ya za a yi waɗannan ɗaruruwan malamai, dubban malamai duk na duniya su goya mai baya dukkansu, kai kuma ba kwa jituwa tsakaninku, kai ne ka gano cewa wannan zagin manzon Allah ne? Yau da a ce jahilai ne suka zo suka gano abin, to wannan shine. Amma sai aka samu malamai ne suka ji kuma suka goya baya a kanta, kuma sa'an nan kai yanzu kai maƙiyi kuma ka zo ka ce wannan ita ce zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wallahi ba wani abu ba ne illa abun kunya. Ka san abun kunya shine in fito ina gwadawa magoya baya da kuma jama'a cewa ni makiri ne. Me makircin? Kai da kanka a matsayinka na malami da zaka koyar da zaman lafiya da kwantar da tarzoma, amma kai ne yanzu kake ƙoƙarin tada tarzoma. Wai ana kiran mutane da su zo ka su gane an zagi manzon Allah, har ana kiran kaza kaza, a'a gwamnati ta yi kaza, da ke gwamnatin taku ce, shi yasa kuke wannan maganar ai. To mu ga mu nan sai abin da Allah ya yi da mu, tunda ba mu da kowa sai Allah. Annabi Muhammadu kan sallallahu alaihi wasallam muna ƙaunansa, amma wallahi ba da mu bauta masa ba sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammadu ko kun riga kun sani, shi Malam Idris in ka je gabansa ka zagi Annabi Muhammadu, to wallahi ba da ka tauba sai ya sa an kashe ka. Mu ma nan in ka zo ka zagi Annabi Muhammadu ba da ka tauba sai mun sa an kashe ka. Ni ma kaina yanzu in na zagi Annabi Muhammadu na san ba dan tashi a nan ba sai kun kashe ni. Kuma su kansu waɗanda suke tare da malam ɗin a masallacin da sun san, ai sun san gaskiya, inda malam ɗin zagin manzon Allah yayi da sun kashe shi a wajen. Ko ba haka ba ne? Dan hukuncin ne. Kuma mu Ahlus sunna mu ne malamin mu, ogan mu, babban malamin mu, uban sunna ɗin, ko magajin manzon Allah Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi littafi da ake ce mata Zararren Takwabi akan duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba haka ba ne? Har ku kanku ƴan bid'a amma kuka samu littafin kuke references da kai. Na fata mun fahimta.
So don haka ga Ibnul Qayyim, duk gashi nan littattafai a cikin Durarul Kamina, wanda duk gashi na maganganu. To amma duk wannan kiyayya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kai da kake wannan maganan, yaya haɓanka take? A aske? Haka gemu manzon, haka haɓan manzon Allah yake? Kai da kake wannan maganan, yaya wandanka take? Haka wandan manzon Allah yake? Kai da kake wannan magana, in da kai aure, yaya kake yi? In ce taron bid'a kuke yi, to kuma kai ne masoyin manzon Allah? Kayanka na jan ƙasa, kai ne masoyin manzon Allah? Ayya, kuma a cikin ku ake samun gaggan bokaye. Duk inda ka samu boka, to a cikin ƴan bid'a ne, a cikin ƴan bid'a ne. Kuma ku ne masoya manzon Allah? Ku da kuke cewa Allah yana taka rawa, kuma ku ne masoya manzon Allah? Ku da kuke cewa annabi yana durƙowa kan kyalle, kuma ku ce ku ne masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ku saba wa manzon Allah ƙarara, sai mu da muke bin manzon Allah sau da kafa, kuma ka ce mu ne makiya manzon Allah. Yanzu makiyin manzon Allah dai zo yana tafsiri, ba ga Qur'ani a gabana ba? Wallahi, wallahi ba wani abu ba ne illa gaba. Da haka duk wani wanda ake jansa magoya bayan waɗannan mutane, wallahi ku yi watsi da wannan fitina ake son a haɗa tsakaninmu, a tayar da tashin hankali akan abin da ba tashin hankali ba ne, a tayar da tashin hankali ba don komai ba sabida wasu su cimma burinsu. An fahimta? Kuma mu mun sani akwai waɗanda suke son su share wa gwamnati hawaye, su burge gwamnati. Yana daga cikin aikin wasu, su burge gwamnati, su share mata hawaye, su gwada mata gwamnati tana fushi da wane, bari mu girgiza shi, ko bari mu wulaƙanta shi, ko bari mu ci mutuncin shi, ko bari mu karya da'awansa don mu burge ka. To wallahi na rantse da Allah, ana ɓata lokaci ne, domin shekara 4 ne. Ana ɓata lokaci ne. Kuma wanda duk ka masa wannan abun, ran da aka ce ya sauka a mulki, wallahi sai ka tausaya masa. Jiniya bai isa ya yawo da ita ba. Kuma ya zo ya yi watsi da kai, ya yanka ya bar ƙasan ma, ko ya yanka ya yi Abuja. In ka kira shi ta yi ta ringing ko sau nawa, wallahi ba zai amsa ba. Ni nan a nan masallacin, waɗanda suka zo 'yan siyasa suna neman alfarma na, na rantse da Allah wasu a cikin su yanzu in na kira su ba su ɗaukan wayar. Da wanda suka ci da wanda suka dungura. An fahimta? Sai dai wasu ne kawai ɗaiɗaiku waɗanda idan mun kira su suke darasta mu su kira mu. Lokacin buƙatan su suke aiki da kai, su watsar da kai, su barka su yi tafiyarka. Kuma ku sani, ku kowane ne ƴan ɗariƙa, wallahi tallahi ku sani, da mu da ku kar a je a haɗa mu faɗa. Da mu ba da kunya ma maƙwabtanmu. Don ƙarshen ta kenan. Ko ba gaskiya ba ne? Ƙarshen ta a je a haɗa mu faɗa da ku. Ko ba gaskiya ba ne? Domin yanzu ku shehinku idan da mu je mu taɓa shi, da ku taso ku ce ba da ku yadda ba. Mu ma in kun taɓa, da mu taso mu ce ba za mu yadda ba. Yanzu kaga faɗa ya koma tsakaninmu da mu da ku kenan. Kaga rashin hankali ne. Ya kamata wasu 'yan tsiraru waɗanda suke son su cimma burinsu, su burge gwamnati, domin yanzu haka akan wannan faɗan da kaga ake ƙoƙarin cin nota, wallahi wasu sun samu miliyoyin kuɗi. Kai kuma a gefe da a sa ka ka je ka faɗa da ɗan uwanka. Ba abin mamaki ba, kana faɗa da mutum kuma shi dai maka sallan gawa. Yanzu kaga nan na yi sallan gawa yau ɗin nan ai. Matan da na mata sallan gawan, wallahi ni ban san ta ba. Ban taɓa ganin ta ba, ban san daga ina ta taho ba. Har da wani babban mutum, sai da muka idar da sallan ma ake gaya mun cewa ga wani nan babban mutum ne, ban san ambatan sunansa. Ya bi sallan sun zo kuma, amma kaga ai Allah ne ya haɗa mu. Duk mun yi tsammanin haka? Ba mu yi tsammanin haka ba. Kai, akwai wani wanda wallahi ya tashi cutar da ni, na rantse maka da Allah ni ne sallansa a nan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ya tashi cutar da ni amma bai cutar da ni din ba. Duk wani tarkon cutarwa ya riga ya yi mun. Wallahi tallahi ni ne sallansa a nan. Bai san ni ne ma limamin gawansa ba. Da ya sani da bai haka ba. Kuma ku sani, da mu da ku ba abin faɗa ba ne. Ku yi da'awanku fahimtanku daban, mu yi da'awanmu fahimtanmu daban. Annabinmu annabinku ne, Allahnmu Allahnku ne, Ƙur'aninmu Ƙur'aninku ne, hadisanmu hadisanku ne, tafiyarmu tafiyarku ne. Sai dai kawai wani bambanci da aka samu wanda ko mu ko ku wasu su gane ai ta da'awan. Ba shi ne ba? Yanzu muka ce za mu ɗago hankali mu yi faɗa, mu yi tashin hankali, wallahi ƙarshe da mu je mu cutar da kanmu, mu zub da jininmu, wasu mu su mutu, wasu mu su ji ciwo, kuma gwamnatin ta rasa inda za ta yi, a zo a samu matsala. Me amfanin haka?
Kuma wasu 'yan tsiraru ne a cikin ku suke ingiza wannan fitina ɗin akan abin da ba kayan fitina ba. Yanzu kaga irin waɗannan su suna tunzurawa, wasu daga cikin nan ɓangaren mu su ma suna tunzura. Wannan sun ce da su kare malamin su, wayancan sun ce da su kare malamin su. To kaga irin wannan shine ake tsoron kuma aje a samu harziki, saboda idan ka tsara wani, wani baka isa ka tsare shi ba, dan baka da remote control na tsara wani. Ko ba gaskiya ba ne? Na tsara wani. To kaga irin wannan shine zai kawo fitina. Kuma fitinan fa ba wai zai tsaya a iya wuri ɗaya ba ne. Ka lura inda abubuwan yake, abun tsoron shine kaga malaman nan duk da suka zo ba wanda baya da wato follow at above 10 followers, sama da mutum 10 million followers, 10 million followers, yana da mabiya sama da dubu dubu miliyan, an gane, yana da mabiya sama da wato miliyan 10. To ka barta a iya haka, masoyansa, wane ma haka, wane ma haka, kuma dukkansu ba wai ƙananun mutane ba ne. Yanzu nan da kuke tare a nan a jibge a gabana, dan Allah in an taɓa ni da ku bari? Za ku bari? Yanzu da ka ji wani yana hankufa, yana haka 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 haka, ko ba haka ba ne? Wani lokaci ne wasu suka tashi za su mun iya shege, na gaba ba zaki ya tashi yana hankufa, sai na wuce na tafi. Tsoho ne amma kaga yana hankufa. Da ke mu ba mu san tashi hankali, mu sai muka kwantar da abun kawai, saboda in ka taba ni ba zai bari ba, ko ba gaskiya ba ne? To kaga duk lokacin da aka ce maka akwai irin wannan, to a dinga ƙoƙarin neman zaman lafiya, shi yafi alkhairi. Waɗanda suke irin wannan suna son su tada fitina ne. Kiran da nan yi na ƙarshe wa gwamnati ne, dan Allah gwamnati ki ji tsoron Allah, ki yi adalci. Ki sani ba za ki iya raba mu da aƙidar mu ba, mu ma kuma ba da mu iya aiki da ke mu raba su da aƙidansu ba. Idan suna da fahimtansu, mu fa ba da mu iya hana su ba. Idan muna da fahimtar mu, ke ma ba da ki iya hana mu ba, saboda aikin Allah muke yi. Shi yasa Allah ya ce lakum dinukum waliya din, addinin ku daban, addini na daban. Ba shine ba? To tunda haka ne, kowa ya tsaya akan fahimtansa. Muna ba da shawari wa gwamnati ta yi ƙoƙari ta yi tackling wannan maganganu da wasu suke yi. Duk wanda yake magana na tada hankali, to a sa jami'an tsaro su kama shi, a tambaye shi zai ƙara, in ya ce a'a, to a sake shi, a hukunta shi kuma in ya sake yi. Wallahi shine zaman lafiya kuma shine abin da yafi. Tunda yanzu gwamnati ta ga duk gabaki ɗaya iya faɗin Ahlus Sunna, aƙidar mu kenan, fahimtar mu kenan. Kuma har a kwanan gobe duk inda Ahlus Sunna yake, wannan shine aƙidar mu. Mu da ake ce mana Wahabiyawa, aje a haka ɗin. Eh, kun ga dai irin abin da yake rubuce ne a littattafan mu, kuma waɗannan littattafan da ku gan shi haka yake a rubuce. To kun ga wannan aƙidar mu ne, haka muka gurɓa, haka muka shata. An fahimta? To sai a bar mu da ita, shine abin da yafi. Mun fahimta? A bar mu da aƙidar mu, su ma a bar su da aƙidar su. An fahimta? Wannan shine asalin shawari zuwa ga shugabanninmu, tunda mu ma muna da haƙƙi. Ina fata mun fahimta, wanda ba da a hana mu aƙidar mu ba. Ina fata mun fahimta. Su idan suna da fahimtan cewa manzan Allah za a bauta masa, to mu muna da fahimtan ba da a bauta wa manzan Allah ba. Su idan sun buɗi baki sun ce an yi rashin ladabi wa manzan Allah ko an zagi manzan Allah, to ta zo gidan sauƙi. Dan Allah, dan Allah, mecece zagi? Dukkan mu Hausawa ne, akwai zagi a cikinta? Sai mu duba mu gani. Idan su sun fahimci cewa akwai cin mutunci ko akwai zagi, magana ce a dunkule. To mun fito mun yi bayani ga ma'anan da muke nufi. To shikenan ai, sai mu dage sai an lazimta mana cewa lallai wannan din mun zagi. Magana ce wadda za ta iya ɗaukan ma'anoni. To me shi yayi bayanin ma'anarsa, to me ake jira? Ko kuma dama An riƙe wannan ne ba da a sake ba, saboda ba a san yaushe da a sake samun kuskuren ba. Yanzu an kama ta, dama ana ta jira, an kafa tarko, yanzu an samu wani abin da take kama da haka ɗin, biri zai yi kama da mutum, bari a yafa saboda ƙarfi da yaji dai a dai wulaƙanta malam. Wannan kuma shine abin da ya bayyana ƙarara. Dan Allah, duk wani ɗan ɗariƙan da yake son ya haɗu da Allah lafiya, ya yi adalci akan irin wannan magana, kar ya bi na wasu masu ƙoƙarin tada tarzoma. Yanzu waɗannan saƙo da na isar da su, ina ga kaman kowa ya fahimta na yi magana na tsoron Allah ne, wallahi tsakani da Allah na faɗa. Kun ga na yi magana zuwa ga waɗanda suke ƙoƙarin tada tarzoman, na yi magana a kansu ko ban yi ba? Ɗaya kenan. Na kira, na ja hankalin waɗanda suke girgiza kansu, suke jin cewa wai su malamai, na gaya musu cewa su zo mu zuba ta a ƙasa, ko ban gaya muku ba? Kuma musamman shi Alƙur'ani, musamman shi Alƙur'ani, ni yau inda mutum zai zo gabana, zan tambaye shi wata ƙira'a, wata ruwaya, wace ce za mu yi ta. Domin da ka ganni ina da haddan Shatibiya a kaina, ko a ina in ka tsare ni, ka turke ni, ka bincike ni, in ka gagara to ka tsine min albarka, kuma ka ɗauki katako ka kwaɗa mu, ka ce in sunkuya ka fasa kaina, in na mutu ma na yarda, kar kowa ya taɓa ka. Amma he ka turke ni in na gagara fa. An gane? Kai mahaukaci, he ka kai ka ga na gagara, ka ce karanta. Ina fata mun fahimta. Ko dan kuskure, sai dai kuskurewa na ɗan adam da ke jimawa da ta iya jawowa wani lokaci abin ya yi sanyi. An gane? Yawwa, amma ni na riga na san cewa na yi haddan takaddu da yawa. Insha Allahu Rabbi. Ai ba na son in ziga kaina, lokacin yayi ne don in gwada ina da abin da dan iya faɗa. Amma ziga kai bai da kyau. An fahimta? Allah kar ka jarabce mu. Ina fata mun fahimta. Karka jarabce mu, domin Allah zai iya jarabtanka. An fahimta? Domin akwai time ɗin da Allah zai iya jarabtanka. Kun san na taɓa sauke Alƙur'ani, ba ƙarya nake muku ba, daga Baƙara har Nasi tas, wallahi ko tari ban yi ba, na juye ta, na zuba ta. Wallahi Allah bai tashi kama ni ba sai da shedan ya shiga cikin zuciya na ya ce, "Kai, Afakallah, ka isa." Sai qul ya ayyuhal kafirun kuma ta yi wacce kare walle da ni. Na dinga qul, sai in ɗauko na gaban, ɗauko bayan. Wallahi tallahi Allah ne ya kama ni. Na rantse maka da Allah. Ina huɗuba ma ai Allah ya kama ni wannan satin, ko kun manta ne? Allah ya riƙe bakin, kuma ga ayan a bakin, wallahi ta ƙi ta zo. Ai Allah ne. An fahimta? Yawwa. In ka cika baki Allah sai ya kama ka. Allah kar ka kama mu. Allah kar ka jarabce mu. Amma dai ni na riga na tabbata, na tabbata abin da na faɗa ban yi ƙarya ba. Insha Allahu Rabbi ban yi ƙarya ba. An fahimta? Yawwa, za mu iya maka wata ruwayan, za mu iya maka wata ƙira'a. Sai dai kawai abin da tafi ƙarfi a bakinmu wanda muka yi hadda da ita, ita ce Hafsu. To ita Hafsu kuma daga lokacin da ka tashi da ka canja ka koma wata ƙira'an ko wata ruwaya ko kai waye wanda ka fi haddan da ita ta fi ƙarfi a bakinka, a iya samun ɗan kwana da ɗan wani ɗan kama ya ɗan jaka kaɗan. Wannan kan ana samu. An fahimta? Imam Mahmud Khalil Husari Khadimul Qur'an shi ma yayi wannan bayani. Ina fata mun fahimta. Amma insha Allahu Rabbi zaka iya samun ƙira'o'in nan a bakinmu insha Allahu. To kaga wanda yake da haddan irin wannan kuma ba jahili ba ne. Kai da kake girgiza kanka, wallahi ka girgiza a hankali. Ba abin da ka sani, ba abin da ka iya. Dukkan su gabaki ɗayan su ba mai haddan Qur'ani. Inda wani fitsararren da ya haddace Qur'ani, na gayyace ka, ka zo mu zuba 60, ka zo mu zuba 60 da ni da kai. Ka zo kuma mu yi wani bincike-bincike da wani bankaɗe-bankaɗe, dan akwai karatun Alƙur'ani ka zubo ta da aka, akwai kuma wasu asrar, wasu sirri na cikin Alƙur'ani. Na rantse da Allah, in kuka zo muka banka, insha Allahu Rabbi, kowa he na addabe shi, kuma kowa he na kori, kowa he na kori, kowane dabba he na kori dabba. Da akwai tambayoyin da idan ka yi mutum ma a cikin Alƙur'ani bai isa ya faɗa ba. Akwai abin da in ka tambaye shi wasu lungu-lungu a Ƙur'ani bai isa ya tambaya ba. Akwai wani wanda na ce masa, tsuntsaye guda nawa Allah ya ambata a Ƙur'ani? Gashi da haddan Ƙur'anin, sai ya tsaya ya ɓata shiru gum. To ai ka ji jahili. Yaya? An fahimta? Yawwa. So, a nan kar ka tsayar.
A nan saƙon da muke da shi, wallahi wallahi tana da amfani. Duk wani ɗan ɗariƙa ya ji tsoron Allah, duk wani ahlus sunna ya ji tsoron Allah. Mu bayin Allah ne, kuma mu ba su bautan Allah ne. Kar mu yadda wasu mungayen mutane gaban da ke tsakaninsu su je su jawo wata abun da bai kamata a tsakaninmu ba. Faɗa na addini shine mafi sharrin faɗa, ko ba gaskiya ba? Ko gwamnati ma tana tsoron wannan faɗa ɗin. Ko da kotu ne, idan ta je aka je mata da matsala wanda ya shafi na addini, kaffa kaffa take yi, sai ka ji tana neman sulhu, gyara, a zauna lafiya. Shine aikin hankali, shine aikin hankali. Ina fata mun fahimta. Kuma muna kira da mai girma gwamna, gwamnan Bauchi, dan Allah ka yi adalci akan wannan magana, ka lura da masu haushi akan wannan magana, ka lura da waɗanda ake haushin a kansu. Kar ka yadda a sanadiyar tafiyarwanka da gudanarwanka wasu su je su yaudare gwamnatinka, a je a gurɓata maka siyasarka. Ta iya yiwuwa nan gaba ka fito a matsayin neman shugaban ƙasa, ko ka fito kana neman mataimakin shugaban ƙasa, duk ba inda ba iya yiwuwa Allah ya jarabce ka akan haka. To kuma kaga in ka kuntata wa ahlus sunna, da su taru su yaƙe ka, ko ba gaskiya ba ne? Da su taru su yaƙe ka. Duk ɗan siyasa baya sa bakinsa a cikin irin wannan harka, kuma baya taɓa bari ma wannan harka ta yi ƙarfi. Kashe ta ake a watsar da irin wannan. Kun fahimta? Shine abin da ya fi. Yanzu an ɗauki darasi a Kano. Ka san da cewa mutanen da suke goya baya wa Abdul Jabbar su suka kawo kujeran gwamna a Kano? Kun san wannan? Ko ba ku san wannan ba? Agent ɗin ma suka je kyauta, suka je suka dinga yi gadan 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 gadan, suka tashi ƙarfi da yaji. Wanda bai sani bai sani, su ne ƙarfin abu. Shi wanda ya fito ɗin wancan ɗaya na fatin, ai ana son sa, yana da mutunci. Waye sunansa? Eh, Gawuna. Ai suna son sa saboda yana da kirki, yana da mutunci, yana da abin nan. Amma dan a bakanta rai, kun fahimta, aka kada shi. Ɗaya kenan. Na biyu, shi wannan dan ya gwada yayi alkawari zai yi kaza, zai yi kaza wa Abdul Jabbar, kaga aka yi wannan. To almuhim, ba wai muna goyon bayan Abdul Jabbar ba ne, ba kuma muna son mu shiga cikin wani magana na Kano ba ne. A'a, misali muke bayarwa. Wannan abun ba iya Najeriya ba ne, faɗin duniya ce case ɗin. Me ba muna fahimta? Faɗin duniya ce case ɗin. Kuma a cikin mutane magoya bayan can da magoya bayan nan, kowanne a cikinsu, dukkansu gabaki ɗaya akwai masu tunani daban-daban daban-daban daban, ko babu? To kaga akwai mai hankali, akwai mara hankali, akwai mai fahimta, akwai mara fahimta, akwai fitinanni, akwai kaza, akwai kaza. To kaga irin wannan me amfaninsa? Bai da amfani, bai da alkhairi. To tarewa ya kamata a yi, kar a dinga ƙoƙarin barin irin waɗannan mutane suna cinna fitina, suna kawo tashin hankali a tsakanin al'umma. Jama'a mun fahimta? To muna addu'a a daidai wannan lokaci, Allah ta'ala ya kwantar da tarzoma. Allah kar ka bari wasu su tayar mana da fitina a cikin ƙasanmu. Allah muna roƙonka, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka, duk wanda yake da hannu wajen sanya ga ya da fitina a cikin Najeriya da Bauchi, Allah muna roƙonka ka isar mana, Allah ka saka mana. Allah kar ka bashi dama. Duk wanda yake son ya tayar da tarzoma, ya haɗa fitina, ya tayar da tashin hankali bayan muna zaune lafiya, muna tafiyar da harkar mu cikin kwanciyar hankali, dan ya cimma burinsa, Ubangiji kar ka bashi dama, kuma Allah ka shirye shi. Allah muna roƙonka, waɗannan maganganu da muka faɗa, idan akwai kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka gyara mana, ka ganar da mu ma mu gyara. Idan kuma mun faɗi gaskiya, Allah ka sa ta yi albarka, ta yi aiki a zuciyar ƴan uwanmu, al'ummarmu musulmai. Allah kar ka sa mu samu matsalan da waɗanda maƙwabtanmu ne, abokan zamanmu, da su ja gefe suna mana dariya.
Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah, kamar yadda muke sallah, muke tarawihi, muke bautan Allah, ya Allah, a koda yaushe Allah muna tawassuli da wannan aikin alkhairi, kar ka bari wawayen cikin mu su dasa mana fitina da sharri a tsakanin al'umman mu. Allah ka zaunar da wannan ƙasa da jihar Bauchi lafiya. Allah ka kame hannayen muggan mutane magabta, Allah ka kame hannayensu. Allah ka tsare mana mutuncinmu, Allah ka tsare mana mutuncinmu gabaki ɗaya. To ina ga abin da ya sawwaka kenan a cikin karatunmu na yau. To sai dai goben Allah kai mu za mu ɗaura a inda muka tsaya. Wannan saƙon tafi a ce mun yi ta jan aya. Eh, ko akwai mai tambaya? To na ga kana ɗaga hannu. Eh? Ban ji ba. Eh.
Shi ne a fahimta na, ba su fahimci ma me shari'a ba, yasa suke wannan magana. Abu na biyu kuma, waɗanda suke irin wannan kwatin ɗin wannan magana suke watsa ma duniya, yana da kyau gwamnati ta mataki a kansu. Tunda za a iya tracing a kama mutumin da ya yi kwatin wani magana ne na hadisin suma, za a iya tracing a kama shi domin ya zama ko an rufe wata husuma wanda za ta iya tashi a lokacin da
Gaskiya ne. Ka san adalci ya yi kankan a cikin tsakanin al'umma. Tsoron Allah ya kasa tsakanin al'umma. Irin waɗannan jarabawoyi dole da dinga samu. Kuma akwai waɗanda za ka gansu kaman ga tsoron Allah, in ka zauna kusa da su za ka ga ga malantan daban kuma su ga su daban. Ni na san abin da ku ba ku sani ba dangane da irin waɗannan mutane. Kun san da cewa akwai malamin da muna zaune da shi sai da ya ƙarya ƙarara, kuma bai ji kunyan ya yi ƙaryan a gabana ba. Kiransa aka yi, ya ce yanzu haka ina kan hanya, ina cikin da muke, amma ya ce ina nan cikin ofis ne, kuma a falonsa muke. Ya yi ƙarya ya ce yana ofis ne. Yanzu mai amfanin haka? Sai da na ji zuciya na ya kaɗa. Kuma malamin ɗan bida'a ne, wallahi wallahi ɗan bida'a ne. To na ce ɗan bida'a, amma cikin Ahlus sunna ma a iya samu haka, kuma ana samu. To a cikin Ahlus sunna ma akwai wanda muna cikin tafiya da shi a mashin, muna cikin tafiya sai wani yaro ya gifta da ya wuce ta gabanmu, irin ya fusata ɗin nan ya kutuntuma ma yaron ashar. Sai da ya shi kuma sai kunya ta kama shi, ya ce ran shi ne ta ɓaci. Ban ce masa komai ba, na raina ya ɓaci. Allah dai ya ji kansa, ya rasu. An gane? Wallahi tallahi a mashin muke tafiya. To kaga yana daga cikin abin da ya kamata ku dinga lura, akwai wasu mas'aloli Allah ya gyara mana su. Dan kaji wasu sun zo suna yi wani maganganu na rashin adalci, ka rabu da su. An gane? Wani fada ka je ka same shi yana cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce. In ya koma gida ko matansa da safe lakkaɗa mata duka yake, da daddare ya zuba mata uban duka ma. Matansa suna kuka da shi. Ko ba ku san wannan ba? Wannan kuma na gaggani da yawa. Gashi nan amma gidansa kuka da shi ake yi. Wani zai je auro mata, idan ya auro mata duk ta zo ta hau kan sauran matan gidan gaba ɗaya, ita ce mai kima, sauran banzaye ne. Kun sa akwai wannan? Idan ya fito kuma zai zo ya wa'azi, ra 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 ra, Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Ba haka ba ne? Yawwa. To yana daga cikin matsalan da ya kamata ku dinga lura, tsoron Allah ya kankan a tsakanin mutane. Ina fata mun fahimta. Yanzu su wayancan yaran da ake cewa ana ziga su, su ne za su je su gana a yi muƙabala da su. Ni abin ma dariya yake bani. Jahilai ba, jahilai ba, har ƙarara suke ziga kansu.
Suna haka, suna ɗayan yana rawa da kansa har yana jingina a jikin ɗayan, yana haka, yana haka, yana haka, sha sha sha, ɗan iska. Wallahi wallahi. To kaga irin wannan, menene abin nan, menene malantan a ciki? Ai kaga ba malanta, yan iska kawai, yan iska. Kuma wannan abin da kake kallo ake dasa ake ɗaukan mu ɗin nan, ita ce ta ɗauke take daure ma kowane ɗan iska gindi. Domin yanzu idan ka je da ka je ka samu duk wani ɗan iska, in yana so yanzu da daddaren nan kawai sai in je in kafa wannan kyamara. Idan na kafa wannan kyamarar, in zagi uban wanda nake so, in zagi uwar wanda nake so, in ci mutuncin duk wanda nake so, in yi condemning wanda nake so, in yi bi wanda nake so, a watsa ta. Shikenan mutane kuma wani in ya zo zai ce to an ci uban wani kuma barin yi share, an ci uban wani barin watsa. Shikenan ta yi ta yawo tsakanin mutane. Social media shine fa iyakaci. Waɗannan yaran fa da wannan ne suka shahara. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba dan ina faɗa, Allah yana ji, ba dan ina faɗa dan wai ina da saɓani tsakaninsu ba. An fahimta? Ba dan ina faɗa dan saɓani tsakanin da su ba. Duk wanda ya san me ake ce mata fassarar Alƙur'ani da tafsirin Alƙur'ani, na yadda ni ya jinawa kuma ya bi ɗaya bayan ɗaya kalma, ka duba ka gani, sai dai in ka samu kuskure, insha Allah rabbi zaka ga ilimin tafsirin yana fita a cikin karatunmu. Ɗaya kenan. Su kuma ka je ka ji nasu, zaka ji tafi kama da tatsuniya. In an ja aya ɗaya, surutu ake yi. In an ja aya ɗaya, zance kawai ake yi. Sai ka ji ana cewa wannan, ka ji an yi wannan misalin, ka ji an yi wannan, shikenan sai a ce an rama ja ayan gaba. Sai ka ji an tara ayoyi 10 ba fassara mai kyau, sai dai surutu kawai. Can kuma ka ji an koma ana wani surutayya, ana wani raddi raddi, ana wani abin nan. Ayan ne ba a san ma'ananta ba, kuma ma'anantan ba zai fita ba, domin Qur'ani sai da balaga, sai da mantiq, sai da nahwu, sai da sarfu, gashi nan sai da ulumul Qur'an, sai da ilmul qira'at da kuma ilmul riwayat. Domin a cikin bayanan mutum, idan ma bai san Alqur'ani ba, wallahi in ya zo yana bayani, zai zo ya fassara wata aya, sai kuma aka kawo masa wata ayan, sai ga sun yi karo, sai a ce to yayi wancan? Cikin bayananka da gabaki ɗaya sai ga kayi karo ma gabaki ɗaya, ka ƙaryata Allah ma gaba ɗaya. Dole Qur'ani in da ka fassara ta, kana zuwa kan ayan da ka tuno da wata ƴar uwarta, to za ka yi fassaran daidai da wancan ɗin. In mutum ya zo, in ya ji wannan, in ya kawo wancan, sai ya gwara, sai ka ji duk abin ka faɗa daidai. Akwai su a cikin Alƙur'ani. An fahimta? Akwai su a cikin Alƙur'ani. Ayoyi da yawa a sama zaka ga ga sunan, ayoyi da yawa a ƙasa da ga ga sunan, kuma dukka gabaki ɗaya in baka san kan abun ba da ga sun yi karo. Ƙur'anin majority mutane suna karanta ta da jin larabcin baki ne, ba wai a'a suna fassara ta da wai iliminta ba, key point nata. Domin akwai kalimatul Qur'an, ba wanda ka sani kalimatul Qur'an waɗanda ake yin wasu irin na musabakan nan daga wata littafi da ake yin ta kalimatul sa'aba ana fassara ta, ba wannan ba. Kalma a cikin Alƙur'ani idan ta zo akwai irin ma'anonin da take ɗauka. Idan ta zo da kaza, akwai abudat a cikin Alƙur'ani. Abudat ka san su guda nawa ne kuma a cikin Alƙur'ani? Masu tafsirin da zaka je ka tambaye su, ina ce ka gama zagin mutane, ina ce ka fassara ka kare, to da Allah aya kaza guda nawa ne a Qur'ani? Kalma kaza in ta zo me take ɗauka ma'ana a Qur'ani? Bai sani ba. Kuma wata littafi ka karanta irin su Bida'ut Tafasir, bai karanta su ba. To irin wannan shine fitinan da ake ciki. Wallahi shine fitinan da ake ciki. Ina fata mun fahimta. To da wannan ne ka tona asirinka a gidan rediyo, kuma da ka ce za ka je ka yi muƙabala da shi, da ka ce da ka yi muƙabala. Littattafan ulumul Qur'an guda nawa ka zauna ka haddace su, wanda kuma ake karanta su kawai bango zuwa bango, guda nawa ka haddace su? Bolin nawa ka karanta daga farko ka haddace su? Me yake cikin littattafan na wannan ulumul Qur'an? Zana mana manya-manyan malamai da ka haddace su, masanan Qur'ani na duniya, masanan Qur'ani cikin sahabbai, masanan Qur'ani cikin tabi'ai, masanan Qur'ani cikin atba'u tabi'in. Akwai malamai na qira'at, akwai malamai na wato ainihin tafsir. Me wannan? Jahilai kawai sun je sun shiga cikin harka, in banda zagi ba abin da suke ba abin da suka sani. Jahilai kawai sun shiga cikin harkan addinin Allah. Ka tona kanka asirinka cewa kai bakin jahili ne.
Kuma ya har ka zo kana kwanta a jikin dan uwanka kana gwada wai kai ai kai ka isa, wai wannan fitinan kukacin nan ba kowa ake magana ba, ba kowa ake magana ba, ƙarfin gwamnati ake magana. In ku ne ba a bakin komai kuke ba, duk iskancin da kuke wani ya ka taɓa tanka muku? Ina ce yara ne suke tanka muku, yara ne suke tanka muku. Wannan mu muna isar musu da sako, ku sassake kanku, ku sunkuyar da kanku a ƙasa, ku jahilai ne. In ku ba jahilai ba ne, dan Allah wani ya gayyace ni ko ni ina gayyatansa ko shi ya gayyace ni, ni ka bar wani matsala kawai, ka zo mu binciki ilimi tsakanin ni da kai tukunna, mu bincika me da me ka haddace. Shine magana. Mu fara da Qur'ani, mu kare, mu shiga wannan, mu shiga wannan, mu shiga wannan, mu shiga wannan, mu yi tambayoyi na ƙure. Shine abin da ya kamata. An fahimta? Wannan ina isar da saƙon ne ma waɗanda suke ziga su, suke ƙoƙarin zuguwa kansu na horuwa, suna maganganun da bai kamata ba. Lokaci yayi wanda zai kamata mu dinga irin waɗannan maganganun saboda mutum ya fahimta. Haka malam, tambayan ka yayi kyau, Allah ya saka da alkhairi. Da mu je mu dawo mu yi tahajjud. Mun ja lokaci, in ba don wani dalili ba ma ba za mu ɗauki lokacin ya kai haka ba. Yau za mu yi sallan tahajjud ƙarfe 12 ne, kuma gashi lokacin ma yana ɗan ja. A nan da mu tsaya insha Allah rabbi. Allah ta'ala ya sa abin da mu karanta daidai amfane mu. Kuma a farko za mu fara da last week saboda wasu sukan tashi sakamakon last week. Daga baya kuma da mu zo mu kashe, sai zallan na ciki ne za mu yi. An gane? Tunda babu kiran sallah, shi yasa bara haka muka yi. An fahimta? Da mun zo kaga wani na bacci, in ya ji karatun sai ya farkar da shi ya tashi. Dan na lura abin da yake tasarwa kenan. An gane? Domin bara sai na lura da muka fara sallan wasu, sai da muka yi kusan isar idarwa masu ka taso. Da muka washe gari kuma da muka kunna sai daddago wasu. Shi yasa in da mu fara da last week, daga baya kuma sai mu zo mu kashe insha Allah. Allah ko muna baran addu'a, Allah ya ba mu sa'a insha Allah. Eh, amma wancan lokacin kuma akwai wasu mata da suke waje ma mun kunna. Yanda muka samu kanmu dai, yanda muka samu kanmu, amma ba ma son mu daga murya gaskiya mu cutar da masu bacci insha Allah. Gobe kuma da mu yi tafsirin mu da wuri in Allah ya kai mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.